ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da nake magana safiya ce ta Juma'a, wacce ta daidai da 31 ga watan Disamba shekara ta 2016. Mun haɗu a wannan masallaci na GRA ko da ke Zaria domin taya ɗan uwa Malam Suleiman Muhammad Mikael da Maryam Muhammad Tukur murnar samun karuwar aure da za a ɗaura a gobe ko. Muna masu addu'a da irin addu'an da Annabi ya umarce mu mu yi wa ma'aurata, da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a cikin auren nan da za a yi. Allah ya zaunar da su lafiya, ya saka ma iyayensa dukkanin alkhairai na duniya da lahira, tun daga haihuwa da tarbiyya da ɗaukar ɗawainiyarsu da suka yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da su kuma lafiya. Kamar yadda muka sani, wannan aure da Malam Suleiman zai shine na biyu ko? To haka ake so a riƙa raya sunna lokaci bayan lokaci. Duk wata Ahlus sunna da ke nan da yake ta ɗaya ne, ta ƙoƙari ta gaya mijinta kai sunna, wannan regime ne na sunna, kai maza a san duk yanda za a yi mu zama mu biyu, masana wa thulatha wa ruba. Haka ne? Na'am? Kun yi alkawari? Ha? Subhanallah. To abin da nake cewa, aure dai sunna ne na annabawa. Allah Madaukakin Sarki ya yi umarni da a yi auren nan, kuma mu yi ƙoƙari mu yi. Akwai lecture da na so zan muku a nan mai taken miji sai na zaɓa. Kun gane? Eh, to kuma ga wannan matsala ya faru, to sai dai mu tattauna ɗan abin da ba a rasa ba dangane da yanayi na zamantakewa. Jama'a, aure duk inda yake alkhairi ne. Ɗaya daga cikin sahabbai yana cewa khairukum khairukum li ahlihi. Annabi ya faɗa haka, sai Ibn Abbas yake cewa wanda ya fi mu alheri duka ya fi mu yawan mata. Shi ne manzon Allah. Annabi ya fi yawan mata, wanda yake biye shi ne wanda yake da mata huɗu. Mabiye shi ne mata, kuma daga nan wanda aka fi na kashin baya mai mace ɗaya kamar idon Vespa, Allah ya kiyaye. Ai mai mace ɗaya bai fi kowa ba. A'a, bai fi shi ba. Shi wanda bai da shi da bin umarnin Allah ne. Ina fatan mun gane. Allah Madaukakin Sarki ya tsare mana imanin mu. Hakikanin gaskiya ban so in yi magana akan aure a wannan tattaunawa namu ba. Na so zan yi magana ne dangane da ayyukan mu jama'a. Allah Madaukakin Sarki bai rayu, bai halicce mu a duniyar nan mu rayu don wasa ba. Shi yasa ki tsaya ki natsu. Allah Madaukakin Sarki bai yi ki ki zo duniya ki zama baiwan teloli da masu yadi ba. Rayuwanki ya ƙare, wannan atamfa ko wannan lace ko wannan shadda ko wannan material ya shigo, za ki je ki zaɓa. Kullum kina wajen teloli, kullum teloli na jeren giya wajenki, kuɗaɗenki gaba ɗaya sun ƙare wajen ɗinki. Ba Allah ya halicce ki don wannan ba. Duk wacce ma ya zama wannan ita ce ɗabi'anta, Annabi ya mata baki. Annabi ya ce ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul khamisa, ta isa Abdul hamila.
Ta isa wan takasa wa idza shika falan taqash. Annabi ya ce bawon kuɗi ya shiga uku ya lalace. Matsalan mutumin da ya sa son kuɗi a ran shi shine kullum shi dai ya zai samu kuɗi. Wane ne zai zo neman auren 'yata mai kuɗi? Wane ne zai zo neman aurenki a matsayinki na budurwa ko bazawara, ke dai mai kuɗi kike nema? In kuɗi su ne matsalanki, annabi ya ce kin shiga uku kin lalace. Haka bawan tufafi, annabi ya ce ya shiga uku ya lalace. Kun san bakin? Ya ce wa idza shika falan taqash. Idan Allah ya saka shi cikin bala'i, annabi ya ce kada Allah ya fitar da shi. Duk wanda ya zama bawan tufa, duk wanda ya zama bawan kuɗi, ya shiga matsala. Waɗannan abubuwa jama'a, Allah madaukakin sarki ya yi mana su su mana bauta ne mu. Allah bai yi su mu mu masu bauta ba. A waye gari kullum matsalan ki kuɗi. Kina da kuɗi kin yi fa jama'a fa'au'a. Addinin ku yana da buƙata, ba za ku yi hidima ba. Talakawa suna yawo ko ina, suna da buƙata, suna rayuwa da ƙyar. Kina da kuɗin nan, tsoro kike kwantalo ko kaza. To annabi ya ce in kika shiga bala'i, bala'in nan na duniya ne ko bala'i ne na lahira, kar Allah ya fitar da ki. Hadisi ne ingantacce na cikin Bukhari. Shi sa duk mai hankali ce taka tsantsan ta kiyaye. To kenan yanzu mun fahimci Allah maɗaukin sarki bai halicce mu mu zo duniya don mu zama bayin kuɗi ko bayin tufafi ba. Haka? Sannan na biyu, akwai wata ita Allah maɗaukin sarki ya ƙwallafa mata son yara ne. Allah maɗaukin sarki bai yi mu ɓata mu kanmu lokaci akan wannan ba. An gane wannan da kyau ko? Bai yi mu don ɓata mu kanmu lokaci. ‘Ya'yan nan da aka ba mu tarbiyyansu aka ce ne, ku anfusakum wa ahlikum. Tsakaninki da Allah kin tarbiyyar ‘ya'yanki? Ko yanda suka ga dama kawai suke yi, saboda an waye, saboda an samu ci gaba. Yarinya tana hulɗa da wanda ke ma baki san ko su waye ba, maza da mata. Ta kama ta fita ta je duk inda ta zo ba wani abu. Allah ya ce a gaya mana innama amwalukum wa auladukum fitna. Wallahi kika yi wasa su za su zama sanadiyan shigan ki wuta. Allah madaukin sarki bai ki zo duniya ki zama injin ƙyanƙyasa. Yau kin haihu, gobe ki ɗauki wani ciki ga ba wannan ne Allah ya halicce ki don shi. Abin da Allah ya halicce ki don shi shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bauta Allah ya halicce ki. To ya za a yi bautan nan? Annabi ne zai gaya maki da zaki bautan nan. To jigon abin da nake son mu tattauna magana mafi muhimmanci a kai shine yanzu mun yadda za mu yi bauta. Daga cikin bautan shine tattauron mu a wannan ɗakin na Allah. Za mu yi wa'azi ko? Eh? Dan wa kika zo? Hmm? A dan Malam Suleiman malamin ku ne. Za a zo a gwangwaje haka ne ko? To kin yi riya. Shi kuma mai riya ya shiga uku. Kun gano wannan? Sai ki canza niyya yanzu kin zo don waye? Don Allah ne. Kun san bala'in riya? Annabi ya ce riya tana ɓuya a cikin imani da aikin bawa kamar yadda baƙar tururuwa take ɓuya a kan baƙin dutse a tale-talen dare. Za a iya ganin ta? Kuma riya tana shiga cikin aiki za ta ɓata shi duka ne. Sannan duk mutumin da ya riya a duniya da lahira ya shiga uku. Shi ne ce man samma'a samma Allahu lahu. Duk mutumin da ya aiki dan a ji shi, to sai an je lahira. Allah zai ɗaga cikin jama'a bayyana ru'usul khala'iq. Allah ya tozarta shi. Allah ya wulaƙanta shi. Da ma wai lalacewan aikin ne kadai zai ce mai ya tafi wajen wanda ya aikin don ya ji ko ya gani. Shin akwai sakamako a can? Shi aiki dole ne ki don Allah kawai. Ba ki cewa cin da riya ya shigo to barin aje aikin nan fasa, shi kuma shirka ne. Dole ne ki aikin. Dole ne. In kin ki aiki kin shiga bala'i, in kin yi ba don Allah ba kin shiga bala'i. Zaman ki lafiya ki dan wa? Don Allah kaɗai. Akwai cikin magabata wata rana malamin su yayi wa'azi. Wa'azin da ya yi shine a yi sadaka a yi kyauta. Ya faɗi buƙatun da ake da shi na da'awa.
Sai je irgo dirhami 10,000 ya kawo. Kin san nawa ne dirhami 10,000? Dirhami 200 ya kai naira 900,000. Dirhami 200, 10,000, ba 1,000 ba. Za ki ce 900,000 times 5. Abin da ya baki sai ki ce ɗaya, to wannan times 10. Miliyoyin da yawa. Ya ɗibo ya kawo, sai malamin sai ya faɗa cewa wane ne ya taimaka. Sai ya miƙe cikin jama'a ya ce, "Ala gafata malam, an fa samu matsala. Dama kuɗin nan na mahaifiyana ne. Na ɗibo bata sani ba na kawo. Yanzu kuma ta sa tsiya ta ce sai an dawo da kuɗin nan. To da haka a bani in maida." Aka ba shi ya ansa kuɗi ya mayar. Da daddare ya ɗauko kuɗin ya kawo malam ya ce, "Nawa ne kuɗin, ba na mahaifiyata ba ce. Saboda kayi ne na tashaharan cikin jama'a, girman kai da riya da jiji da kai faɗa cikin zuciya na, aiki na ya lalace. Shi yasa ni wannan, amma dan Allah ni dai a rufa. Wani bawan Allah ya kawo shi kenan, magana ya ƙare. Amma duk wanda ya aiki, sallan ki da riya, kina cikin sallah ɗaki sai kike baƙwa. Ke armai da hannu, a to ɗazu dai na Allah ne, amma yanzu fa, to na ɗazun da na yanzu duk ya ɓaci. Kina karatun Alkur'ani hankali kwance. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sai ki ce, "Assalamu alaikum." Maliki yawmiddin. A, yanzu ya koma riya. Kin shiga matsala. Mun gane? Amma ba ki cewa yanzu zan sa hijabi, kar a ce riya ne, kan yi ban gyale na in sa, ke kuma fasika ce. Dan fita gida ba hijabin musulunci fasikanci ne. Duk inda kika wuce, duk namijin da ya ganki kika burge shi, za a rubuta maki zunubin zina. Shi yasa 'ya'yanku ku hana su sa gyale, saboda gyale kayan karuwai ne. Ya kamata ku san wannan. Shi yasa Qur'ani ya hana matan manzon Allah irin wannan shigan. Ya ce, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula." To su mutanen banza na jahiliya gyale matan suke sawa. Ɗaya daga cikinsu yana ba da labarin wata, wai mai mutunci ne a cikinsu. Yake cewa, "Saqatan nasifu wa lam turid isqatahu, fatanawalathu faltaqina bil yadi." Wai gyalenta ya zame ya faɗi. Da ta duka za ta ɗauko sai ta sa hannu ta kare. A jahiliya ne fa. Ashe suna rataye gyale. To mu kuwa matanmu wanda suke son su ga annabi duniya da lahira su sha ruwan alkawasara, to su kuma an riga an gaya musu yadda za su yi. Shine, ya ayyuhan nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Shikenan an gama. Allah ya yarda da imanin annabi da matan annabi da 'ya'yan annabi. Me yasa ce ka gaya wa matanka? Saboda an gaya masu za su ji. Ka gaya ma wa 'ya'yanka, dan an gaya masu za su yi me? Za su ji. Sai ce wa nisa'il mu'minina. Yanzu za a gane idan 'yarki ke mumina ne, babanta mumini ne, za ta sa hijabi. To da an ce mata na mumini. Idan ke da mijinki ba mumine ba ne, za ku fito ba hijabi. Shine ƙa'ida. Za ki iya bayyana ko ke waye, kuma za ki iya bayyana ko ke ba wace ce ba. Za kawai mu ji tsoron Allah. Allah maɗaukin sarki bai yi mu kawai mu ci shinkafa ba. Mun gane, bai yi mu mu sha juice, mu ci kaza, bai yi mu don wannan ba. In wannan ne akuya ma na yi ai. Saniya ma na yi, kaza ma na yi, duk abin da yake na rayuwa suna yi. Mun gano wannan da kyau ko? Dan ba zai yi a ce kawai Allah ya yi mu dan kawai ya tamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Kawai mun zo duniya ne mu more, mu hole, mu ci mu sha, kawai mu yi teɓa, mu mace kabari ya karɓa, mu riɓe tsutsa ta sharɓa. Dan wannan ne Allah ya yi mu? Eh, ba da wannan Allah ya yi mu. Duk ki gama waɗannan abubuwan da za ki, yanda kike cin abinci mai daɗi mai kaza, haka akuya take ci. Ya samu ciyawa ya iya wannan yanda kika san kawai wani la ilaha illallah. Inda akwai akuya mai magana a nan wajen, za ta gaya maki daɗin wannan. Ku gano wannan da kyau ko? Iyakansu kenan su ci su sha su yi menene duk su gama. Amma ƙarshe dabbobin nan fannaru maswan lahum. Ƙarshe wuta za a sa su, ko dai a gasa, ko a dafa, ko a soya. In kika ɗauki ɗabi'a irin nasu, Na ki ci ki sha, wannan shine rayuwa, ke ma wuta a lahira ita ce makomanki. Duk ki gama hayaniyar banza, ai mijinki shine sanata, mijinki shine babban mutum yallaɓai, mijinki shine ranka ya daɗe, Allah sabbe ni, duk ki gama waye gari a ce lahira ga ku a wuta. Me amfanin baɗi ba rai? To Allah madaukin sarki ya yi ku ne don me? Ladan ku bauta mashi. Kun gano wannan da kyau ku? Dan kawai ku bauta mashi. In baki gane Allah yake dan ki bauta mashi ba ko, ki da matsala. Kina da matsala. Kuma bautan nan sai yanda yake so. Sannan na biyu, bautan nan sai da me? Sai da ikhlasi. In ba ku sa ikhlasi ba, kuna da matsala, za ku ɓata ma kanku lokaci a iska. To bari mu sa hijabin nan saboda ustazan nan sun sa ido, in ma dai ba a sa ba dai su hijab, to ba ki da lada. Kuma ranar kiyama kin shiga matsala. Za ki sa hijabi ne saboda Allah da Annabi ne suka yi umarni da a sa. Haka Allah da Annabi ne suka yi umarni da a sa. Duk abin da aka ce ki saboda wa? Idan Allah da Annabi Kun gane wannan da kyau ko?
Masu 'ya'ya masu kuka su fita.
Duk waɗannan abubuwan ya kamata a ce dukkaninku ku yi ƙoƙari ku yi me? Kula da shi. In ko ba haka ba, za ku samu matsala a cikin rayuwa. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Na gaba, jama'a, yana daga cikin abin da muka yi nasiha ga 'yan uwa mata da suke wajenmu kuma ya kamata a yi muku. Annabi ya karantar da hadisi ya ce ta dawo mardakum bis sadaqa. Ku ƙoƙarin yin mamamatan ku magani ta hanyar yin sadaka. Duk wanda take da wani mara lafiya da aka yi maganin duniyan nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ko likita ya ce ma cuta kaza ba ta da magani ko, to maza Allah yana da maganin ta. Shine ta hanyar ku ɗauki sadaka ku riƙa yi dan shi, kuna tawassuli da cewa Allah madaukakin sarki ya ba da me? Ya ba da waraka. Allah zai ba da lafiya. Amma da ikhlasi, kuma kuɗin da za a ba da ya zama kuɗi ne na me? Na halal. In kika sa dukiyan haram na minti ɗaya, kin shiga matsala. Allah madaukakin sarki ba zai karɓa ba. Kun gano wannan da kyau ko? Abu na uku da na so in yi magana a kai shi ma a taƙaice shine, jama'a, ku gyara zamantakewanku da al'umma. Duk wacce ta san tana da wata maƙociya da suke zaune ba zama irin na musulunci ba, babu jin daɗi da annashuwa a zaman, ku koma ku gyara wannan zaman. Allah zai tambaye ku ranar lahira. Ƙoƙari ku gyara zamantakewanku. Idan ke ne kika yi mata laifi, ki je ki roƙi gafara ta yafe maki. In ke ce aka yi ma, ki ce kin yafe, ba matsala. Allah ya kuka yi kuka je lahira da haƙoƙin mutane a kanku, to da matsala. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Da matsalan gaske, ku ji tsoron Allah kan abin da kuke yi. Kowa ta cire girman kai a ranta. An fahimci wannan da kyau? Kowa ta cire girman kai, ku sulhunta tsakaninku. Cikin matsalolin da mutane suke ciki a yau, kun san har da gaba? Duk wanda suke gaba, Allah yana cire hannu a cikin harkokinsu. Sannan wanda suke zaune a society ba su iya sulhunta ku sun daidaita ku ba, bala'in sai ya tartsatsa har zuwa gare su. Ku cire dukkan al'amarin gaba. Na biyu, ko in ce na huɗu daga cikin abin da zan muku nasiha kuma na ƙarshe. Kun ga zamantakewa da ake, jama'a, ku ji tsoron Allah a kan shi. Mata, kuna da problem. Kuna da problem. Mafi yawancin kuna bauta ma son zuciyanku ne, ba Allah kuke bauta ma. Yau misali ƙara aure, wa ya ce a ƙara aure? Misali zan ƙara aure yanzu, akwai laifi? Allah ne ya ce in yi. In baki imani da Ƙur'ani da hadisi ba, sai ki ce dan me za a ƙara aure? Alamar rashin imani, wannan ba sunan shi kishi ba, sunan wannan iskanci. Allah ya faɗi magana ki ce a'a. Akwai wani abokinmu da ya ban labari, ya ce ya shirya zai aure, matan shi ta miƙe, sai ce da Allah zauna lafiya, sai ya fasa, ce ka yi mistake. In har ka danno ko duk abin da yake gabanka ka bige shi har sai ka kai ƙarshe. Mun gano wannan da kyau ko? Na ce yanzu har abada ba za ka yi aure ba. Kuma ina baka shawara ma kar ka yi, dan kai ba namiji ba ne. Ai wannan abun da mata suke na tsiya ta ko nawa dama za ta yi mana.
Amma fa kai ne ka je ka ga wani ya zo wajen budurwanka. Ka akwai magana ai. Ka fahimci wannan da kyau ko? Ballantana ce an sa muku rana. Sai ka fara tuhumar da ke wannan ne kai ya ke zuwa wajen matan mutane. Da haka to ita ma haka take ganin yanzu wata za ta auri mijinta. Ba ku ke cewa ba? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Wa ya gaya muku cewa shi ɗaya ke ɗaya ne Allah maɗaukin sarki ya yi ki don namiji ɗaya? Shi kuma namiji capacity shi ko capacity aƙalla zuciyar shi yana iya occupying aƙalla a talauce shine mace huɗu. Shi sa namiji in ya iya ya kasa zama da mace ɗaya ya saita ta ko wawa ne. Saboda irinsu huɗu ne zuciyar shi zai iya gudanar da su. Sai ya kasa da ɗaya, an samu matsala. Kun gano wannan da kyau ko? A ce wai an kasa zaman lafiya, kar ka tambayi me ita, shi ne da problem. Amma aƙalla namiji yana iya zama ya gudanar da mace nawa? Huɗu minimum kenan, maximum kuma mace 100. Mace 100 cir. In za ka je lahira haka za a ba namiji. Saboda zuciya haka take, baki san namiji ba ne. Ai wallahi mu muka haife su, kina dai ganin shi ne kawai. Ai miji na shekarar mu 40 da kaza, kina dai ganin shi, baki san shi ba. Baki san waye namiji ba. Shi yasa ya yunƙura zai aure ko to kawai ki je ki taka role ɗinki. Akwai package guda a cikin zuciyan shi naki ne wanda wannan bata ciki. In kin iya tuka motar aure za ki ci naki ki cinye nata. Amma kullum billahi lazi za a yi musiba bar ta dawo an ɗaura a majanyi. Ke yar dambe ce kenan mashirmanciya. Ba maganan faɗa. Kun gano wannan? Maganan zama lafiya ne. In ba mai gida ya shigo gida ya ga an kun haɗa kai, ku ci abinci tare, ku yi hira tare, ku yi kaza tare. Koma waje zai yi tagumi ya ce to me ke faruwa a gidan nan? Ya san ya shiga uku. A ya shiga matsala. Saboda yanzu wannan ta ce gele, misali in ya halatta a sa, in ya zo ce kai ta ce gele, a ai tana da gaskiya. Sai ya siyo shi. Idan misali ya zo wancan ta ce jaka, ya je na complain wajen wancan, za ce tana da gaskiya. Ai ka sai mata. Kun gano wannan? Madadin ya je ya siyo guda ɗaya, kun ga ɗaya ba zai yiwu ba ko? To hikiman haɗa kai shine akwai ci gaba. Shi yasa Allah ya ce wa atasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Amma matsalan shigantakan yana cikin ku ne nan. Za a yi aure ne sai ki ja amarya ita ce taku. Ana mata lodin bayanai na ƙarya don kar su zauna lafiya. Sai a ja uwar gida ana mata lodin me? Bayanai. Shi yasa duniya da ta ƙi zaman lafiya ba wanda suka haifar da rashin zaman lafiya su waye? Wallahi mata ne. Yau da wani dalili zai sa gaba ɗaya wata annoba ya zo a ce duk mata su mutu ko duniya zaman lafiya za. Ina gaya muku gaskiya. Bahaushe yana cewa in ba ku, in kun yawa, duniya kenan, mata sun yawa a duniya. Shi ya san mene ne. Kun ga Annabi Adam sanda yake gidan aljanna yana zaune shi ɗaya, sai gidan bai mai daɗi. Da aka halitta matan shi, gashi nan mun dawo duniya ai. Ina gaya muku gaskiya, mace me sa karance, me ci ta mance tun baka biya rancen ba. Allah maɗaukin sarki ya muku albarka. Ango da amarya Allah ya sa musu albarka. Allah kuma ya zaunar da su lafiya da ita da 'yar yayar tata. Mun gane ko kuma ku ba da shawarar yadda za a zauna lafiya. Wata tana nan tana takumi kar mijinta ya ga Malam Suleiman ya yi aure kuma ita mijinta ya fi Malam Suleiman samu. Yanzu ba wani abu ne kawai ki gaya mishi ya shigo fili kawai a raya sunna. Ina fatan mun gane wannan. Tun daga 'yan mata da yawa a jihar, ina ganin da 'yan mata ne ai ko? To kawai shi kenan kawai mai gidan ke zaɓi ɗaya. Ba wani abu. Ya zaɓi ɗaya kawai a yi. A babu me kuma nan kina buɗe baki kina kusan hura matashi. A ai sai ki nemo guda biyu ki ce kai mai gida tun da ni da na ci girma. Ya. Me a ciki? Me a ciki?
Sai a haɗu gaba ɗaya ko ba magana
Bari ku ji, ba mun ce muna bin magabata ba ne? Za a bi magabatan ko ba za a bi magabatan ba? Lokacin da Annabi ya auro Aisha, Sauda matan Annabi ta ba da kwanan da ko ba ta ba da ba? Ta ci girma ko ba ta ci girma ba? Cin girman ma salafiyanci ne, bin magabata ne. Ke kuma kin ce ba ki iya ba.
Na? To Allah ya ba da sa'a. Allah kuma ya zauna da ku lafiya. Amma ko wanda ba zai iya ba, kar ya saki ya zauna lafiya da 'yar matan shi ƙwaya ɗaya.
Yawwa, ka faɗi gaskiya malam. Magana gaskiya, mutum ya san ba zai adalci ba to.
Yanzu duk abin da na faɗi a baya ba gaskiya ba ne, sai yanzu na faɗi gaskiya. Amma wannan shine asalin gaskiya.
A'a, duka gaskiya ne malam. Duka gaskiya ne, amma mutum ba zai adalci ba, shi zai zama kinibabbe, munafiki. Ya zo ya dinga haɗa bala'i, yana hana zaman lafiya. Ai gara ya tsaya da ɗaya.
Yanzu namiji kinibabbe ne?
Akwai su.
Namiji munafiki ne?
Akwai su wallahi.
Namiji mai haɗa faɗa ne?
Da Allah akwai su.
Namiji bai da kirki?
Akwai su.
A'a.
Akwai su.
Ai ba ta san duniya ba sai.
A'a, na san duniya.
Mun gano wannan da kyau ko? Jama'a, mu ɗaga hannu mu mata addu'a.
Wallahi ka amu.
Na ce a ɗaga hannu za mu yi addu'a. Ya Azizu ya Jabbar, ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, ya fa'alu lima yurid, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Dhal Jalali wal Ikram. Allah madaukin sarki ka sa tana daga cikin 'yan aljanna. Ko na ce ba a yi mun ba. Jama'a, Allah muku albarka. Allah zauna da ku lafiya. Ku sa rana a zaɓu Asabar ko Lahadi na wani rana, zan zo muku wa'azi na musamman. Amma ba Alhamis da Juma'a ba, shine biyan bashin wannan wa'azin bikin. Insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.